To malam, akwai wasu da musamman mata ko kuma mazan ma na iya ajiyewa, amma mata sun fi samun irin waɗannan lalurori da shari'a ta amince su ajiye azumi. To wasu sukan ce akwai wanda bayan azumi ya wuce za a rama, wasu akwai kuma waɗanda ciyarwa za a yi. Masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji waɗannan kashe-kashen, su wane ne za su rama, su wane ne kuma za su ciyar.
Su waye za su ciyar?
To waɗanda kawai za su ciyar da shi zan fara su ne waɗanda shekarunsu ya riga ya tafi ƙarshe, ba za su iya azumi ba saboda shekaru. Sai kuma a yanzu wanda rashin lafiyarsa ta bayyana cewar gaskiya an ɗebe tsammani game da warkewar shi. Irin waɗannan to su ne za su tafi akan ciyarwa. Wanda rashin lafiyarsa duka ƙwararru likitoci sun tabbatar da cewa wannan ba zai iya yin azumi ba. Kuma musulunci wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ce kada ku ɗauki hannayen ku zuwa ga halaka. Duk da Allah ne ya ce ku yi azumi ɗin, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk da Allah ne ya ce ku yi azumi, kuma sai ce kada ku kai kanku zuwa ga halaka. Idan har ba za ka iya azumin ba, likitoci sun tabbatar da ba za ka iya ba, to nan za ka ciyar. To su kuma waɗanda za su rama, za ki ga kamar yanzu akwai wadda tana da juna biyu. To yanzu in ta ce ta yi azumi, cikin nan nata zai iya cutuwa ko ita ta cutu. To kinga za ta rama bayan ta haihu kenan, bayan Ramadana. Sai kuma matafiyi wanda shi ma lalurar tafiya ta kama, shi ma kansa zai aje azuminsa sai ya rama bayan wucewar Ramadana. Sai kuma wadda yanayi na al'ada period ya zo mata tana cikin azumi, ita ma za ta aje azuminta, idan ta yi tsarki ta yi wanka sai ta ci gaba da azumi bayan wucewar Ramadana. Adadin kwanakin da ta sha a cikin Ramadana za ta rama. To kusan suna daga cikin waɗanda wajabcin ramo azumi yake a kansu, ko don haihuwa, ko don al'ada, ko don tafiya. To kusan su sai rashin lafiya, to su ne waɗanda suke da ramako idan sun sami lafiya.
To malam, har yanzu dai akan wannan batu, kaman su mutum mara lafiya. Rashin lafiyan nan ba rashin lafiya ne da zai ce eh na warke ba, amma azumin yakan iya yin yayi ɗaya yayi biyu cikin wannan wata na Ramadan, waɗanda ya sha a ciki rama su zai yi koko zai ciyar ne kawai tunda yana da lalura?
Eh, alhamdulillah, ai kin ga duk da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce idan muna kan yanayin halin tafiya muna iya ajiye azumi, sai ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Duk da an yi muku ruksa, an yi muku sauƙi cewa in saboda tafiya za ki iya ajiye azuminki.
Sauƙi.
Sai Allah ya ce amma fa ku yi azumin nan shi ya fi alheri gare ku inda akwai sirrin da ke cikin yin azumi a watan Ramadana. Sai yanayin rashin lafiya ki ko ita ko shi, sai mutum ya ga insha Allah ba zan da iya yi a jere ba, amma in na yi yau kamar azumin Annabi Dawuda zan ajiye gobe dai, saboda in ya kai zai kai da ƙyar maybe, amma in ya ce yi gobe za a samu matsala, amma in dai gobe ɗin ya ci abinci kaza, kin ga kenan maybe zai iya samun azumi 10 ko fiye da 10 a watan. To kwanakin da bai azumta ɗin ba su ne zai ciyar.
Na'am. Allah gafarta malam.
Saboda rashin lafiya kenan su ne zai ciyar.
Na'am.
Akwai wani abu da ya kamata mutane su sani game da fifikon ka yi azumi a Ramadana da kuma bambancin ka da wanda ya rama a wajen Ramadana. Duk da ka rama shari'a ta baka dama, amma wallahi ladarku ba haƙiƙanin daidai take da wanda Allah ya taimake shi ya yi azumin a watan Ramadana.